'Yan sanda a jihar Jigawa sun yi nasarar kama wasu wanda ake zargin su da fashi da makami da kuma kisan kai a ƙauyen Maimakawa cikin ƙaramar hukumar Gaya ta jihar Kano. Su waɗannan ɓata gari ana zargin su ne da kashe wani mai sana'ar acaɓa, ma'ana kafu-kafu, lokacin da suka ɗauke shi suna cikin tafiya kuma sai suka tsaida shi a cikin daji. Bacin sun tsaida shi, suka yi amfani da bindiga ta gida, ƙirar gida, suka harbe shi, sannan kuma suka yi awon gaba da babur ɗin nasa suka gudu da shi. An kama su waɗannan matasa kamar da na faɗa, sannan kuma tuni suka hallara a sashen bincike na manyan laifuka da ke CID Dutse domin bincike, wanda kuma binciken namu mun kammala, za mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano domin a ci gaba da binciken su, a ƙarasa bincike ta inda kuma za a gurfanar da su a gaban alƙali domin su girbi abin da suka shuka. Haka zalika, rundunar tamu ta yi nasarar kama waɗanda ake zargin su da satar mota, su ma kuma tuni suka zo sashen bincike na manyan laifuka da ke nan CID Dutse domin mu kammala bincikenmu ga baki ɗaya, kuma kamar yadda yake idan mun kammala za mu gurfanar da su